A wurin mu.
Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau wani ƙazamin hadisi ne za mu kawo a cikin Sahihul Bukhari.
Subhanallah.
Ka san shirin nan guda 100 ne, ba za a manta ba. Da suka ce wai waɗannan ƙazamin hadisan wai suna fassara ayoyin Ƙur'ani ne, muka ce to bari mu kawo guda 100. Mu kuma ɗauko Bukharin ko Muslim ko sauran hadisan, mu ce to ku nuna mana ayar da wannan hadisin ya fassara. Shi ƙazamtar da ke cikin wannan hadisi na Sahihul Bukhari, hadisi na 3896, wai ce aka yi manzon Allah ya auri Aisha tana 'yar shekara 6. Shekara 6 fa. Wai suka yi ƙoƙarin gyara magana, ai bata tare ba sai shekara 9. To shine muke so mu ji, shin kai yanzu kai ma ɗiyakka a wannan shekarun kake bada ta? Mahaifiyarka haka aka ba babanta a wannan shekarun babanka? Sannan kai ma yanzu matar da ka auro da wannan shekarun ka auro ta?
Ƙwarai ko.
Ba an ce mu koyi da manzo Allah ba? Cikin malaman ƙasar nan ina so a gaya mani wanda ya koyi da wannan hadisin, ko shi banda shi za ku yi aiki da shi. Ɗauko hadisin mu karanta. Alaramma, a ɗaga Sahihul Bukhari, gaya a cikin Sahihul Bukhari. Kuma akwai maganganu, bari mu yi gaba tukun. Wato mu ɗauka daga kan marwaitan hadisin: an Hishamin an abihi qala tuwfiyar Khadijatu qabla makharajin nabi sallallahu alaihi wa sallam ila al-madinati bi thalath sinin. Yace fala bisa sanataini aw qariban min zalik wa nakaha Aishata. Shi manzon Allah wai ya auri Aisha wa hiya bintu sitti sinin, tana yar shekara 6. Summa bana biha wa hiya bintu tis'i sinin, amma ya tare da ita ne tana yar shekara 9. Kuma kada bayan mun fassara su ce fassarar ba haka take ba. Bari mu sa ɗaya daga cikin malamansu ya fassara, kuma profesa ne a malamansu masu ƙarya suna, bari ya fassara muku ku ji abin da ya faɗa, cewa ya bata san ma me ya aure ba, hikima ma aka yi mata kawai aka ɗauke ta yadda aka kai ta. Ku saurara ku ji.
Wannan yar karamar yarinya, yar shekara 9 fa aka kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar da za a kai ta ma bata san meye buki ba. Ta ce mamanta fa Ummu Ruman ta ce mata zo, suna wasa da yara, sai ta riƙe ta, ta ce ina ta haki, ta ce sai da ta ji numfashi na ya sauka, sai ta miƙa ni wa mata kawai, sai aka buga mun lalle, sai aka fara guda, ashe wai za a kai ni gidan miji ne. Haka fa aka kai ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo kawai aka miƙa masa ita, ya riƙe hannunta ya ajiye ta a ɗaki.
To tambaya shine, tun da kun ce wannan abun haka aka yi manzon Allah auren shi da Aisha, kai yanzu kai ma matarka haka aka yi, shekara 9 aka kawo ma ita, an ɗaura ma aure tana shekara 6? Da Allah in ka je unguwarku ka ce a kira ma yarinya yar shekara 6 ka ga yadda take.
Ƙwarai ko.
Don Allah ka ce a kira maka yarinya yar shekara 6 a gwada ma ita yadda shekarun take. Wai a haka shekara 6 wai manzon Allah ya auri mace. Shekara 6 fa jama'a.
Gaskiya ne.
Kuma kada ka ce ai shekarun da suna da bambanci da shekarun yanzu. A'a, yanzu Qur'ani ya gaya mana, ya ce wa balaga 40 sanatan.
Ƙwarai.
Ƙarshen ƙarhin mutum shine shekara 40. Har yanzu magana haka take.
Haka yake.
Da haka ɗaya ne, ba wani bambanci. To ni tambayar da gare ni shine, kowane ustaz ya je ya nazari, mahaifiyar shi haka aka kawo ma babar shi, shekara 6 ya auro ta kuma ya tare da ita. Tarewa fa, kun san tarewa abin da ake nufi da shi. Ban son in shiga wannan wurin.
Ƙwarai ko.
Yanzu ana tarewa da ya shekara 9. Kuma kai ka san dalilin yin aure ai, tunda Qur'ani yayi bayani dalla dalla me dalilin yin aure.
Gaskiya ne.
Dalilin aure shine biyan buƙata tsakanin namiji da mace. Duk wanda ya gaya ma ba wannan ba ne, ƙarya yake. Ko kin ji wani ya zo ya ce ai abin da yasa saboda tausayin ƴaƴa nake son aure ki, ƙarya yake. Bukatan ne yake so ya biya, ya ga abin da yake so ne.
Haka yake.
Ba wani magana, ya bada sadaka mana ya tafi to. In magana kula da 'ya'ya ne, ya ɗauki ɗawainiyar sabar da ya ce duk yadda kike kika ji miji mutum ya ce zai aure ki, to wallahi tallahi ki ma tsaya ki kwantar da hankali, miji ne kika samu, ko ya ce tausayi ne, ƙarya yake, yana son ki.
Gaskiya ne. Haka yake.
Ina fata an gane. Da haka kenan ka tuna dalilin aure, akwai buƙatuwa tsakanin miji da mace. Wa kaifa ta'khuzunahu.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Ka ji makasudin aure, afda ba'dukum ila ba'din, sashin ku ya shiga sashe, shine an yi mu'amala ta aure. Ina fata an gane. Fal yanzuril insanu mimma
فلينظر الإنسان مما خلق.
Khuliqa.
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
Ka ji mu'amala aure, ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib. Makasudin aure shine a yi mu'amala har ya zama akwai sinadari da ke fitowa tsakanin namiji da mace. Wannan shine mu'amala aure. Yanzu ana yin wannan mu'amala da ya shekara 9? Haba malam, ku yi magana ta hankali mana. To wai ku ya aka ku ba ku yin wannan sunnan yanzu?
Ƙwarai ko.
Ni shi ne abin da ke son gane. Duk ustazan da ke ƙasar nan, ɗauko man tun daga kan uban da ba a da yayo ƙasa, a tambaya haka suka yi aure? Eh? To sunna ce fa, ga ya hadisi ne cikin Bukhari da shi waɗanda ba musulmi ba ma suke goranta mana, sun ɗauka ma abin cikin Qur'ani yake. Sai ka ji suna cewa musuluncin ku an ce a auri yar shekara, manzon Allah ku ya auri yar shekara 6. Sun ɗauka cikin Qur'ani ne. Kai, ƙarya ce aka yi ma annabi a Bukhari, don Allah.
Gaskiya ne.
Ba Qur'ani ba ne. Kuma ka tuna a ƙa'ida aure, wabtalul yatama hatta idza
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح.
Ya isa, ashe akwai wani abu da ake kira isa aure. Me isa auren nan? Wa iza balagal atfal.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
Kaji lokacin isa aure shine ya zama mace tana mafarki da namiji cewa ga ta tana mu'amala da miji, ko shi namiji ya mafarki ga yana mu'amala da mace, har ma wani lokaci in ya tashi ya ga ya bata jikin shi. Wannan shine isa aure.
Gaskiya ne.
To ita ma ai shekara 9 haka ne? Kuma matsin lamba ne, tsoro suke a matsa musu lamba da suka ce shekara 6n, sai suka ce to amma tare wai da ta shekara 9. To nan din ma mu je taran aji, shin yaya kai ma haka ne? To ita wannan sunna ana nufin ba za a yi ta ba kenan?
Ƙwarai ko. Ba a yin ta.
Eh? Ba za ku yi ta ba. Ina tabbatar maku, duk mutumin da ya liƙawa wannan abun, ya liƙawa manzon Allah, wallahi cin mutuncin manzon Allah ya.
Gaskiya ne.
Ka dai ce ya auri ya shekara 9. Kuma ka san wani abu dama da suka yi manzon Allah? Duk matan nan da kake ji suna cewa manzon Allah ya auri mata 9, ya auri 11, ka san duk dama a littattafansu ne ko? To ciki sun ce ita kaɗai ce ya taɓa aure budurwa. Kaf jawarawa ne ya aura. Gaba ɗaya. Shi yasa ai kaje wata da aka ce karfinta ya fara karewa, wai ta ga manzon Allah ya kauda mata kai, wai sai ta ce Sauda kenan, ta ce ai na ba Aisha kwanaki na. Saboda ai sun san cewa ita ce budurwa. Duk wani magana sai ka ji an ce ai shi ya fi son ɗakin Aisha. Saboda dama a tarihin kawai sun shirya ƙarya, sun ce duk jawarawa ne ta aure.
To.
Saboda kuma da kayi maganar wannan abu sai a ce to ai sunna ce annabi. To ga sunna yanzu kun ce ya auri yar shekara 6, ya tare da ita tana yar shekara 9. To tambaye shine wace aya wannan abu ya fassara?
Ƙwarai ko.
Abin da ya karyata wannan aya, wa iza balagal atfalu minkum huluma Yastazinu kama stazana allazina min qabli.
Gaskiya ne.
Kenan akwai alhulum, lokacin isa aure shine ya zama mace ta isa mafarki, ya shekara 9 ba ta wannan.
Ba ta yi.
Kuma duk wanda ya je da Allah unguwarsu, ina so ya kira ya ce da Allah gwada mai shekara 9. Farko ya fara tambaya ya shekara 6, ai an ce da shekara 6 aka daura wannan. To kira ya shekara 6. Sannan ka kalli ya shekara 9. Sannan kuma sai ka tuno mu'amala aure. Kuma wanda aka ce ta aura, wanda dama yana da mata ne.
Ƙwarai ko.
Ka tuna adadin shekarun tukun. Bayan annabci ne ba annabci wa shekara 40 tukun sannan aka bashi annabci.
Ƙwarai ko.
To yanzu yar shekara 6 ce za a ɗaura ma aure da ɗan sama da shekara 40. Kuma a batta tun da wannan abin da ya kunce manzo Allah ne ya yi shi, kuma mu mabiya manzo Allah ne, Allah ya ce mai koyi da shi. To ku ya ba ku yi?
Gaskiya ne. Da sunna ce.
Tun da sunna ce. Ana ramma.
Alhaji.
Sun mangaru.
Sun mangaru.
To mu yi gaba.
Na'am.